Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda kwaɓa fuska Nazili ta ce ni fa. Wani kallo Sultan ya watsa mata ya sa ta yin shiru, sannan ya ma Ammi kiss ya fice. Nazili ta bi shi da kallo. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sara ce ta fito tana miƙa da misalin ƙarfe 7 na safe, ware idanuwa ta yi ganin murhu ba alamar wuta. Gwaggo ta fara ƙwalawa kira cikin tsiwa tana cewa, "Gwaggo, Gwaggo!" Gwaggo da ke baccin gajiya jiya, ta tashi a zabure tana gyara zaninta ta leƙo, kamar an watso ta tana cewa, "Lafiya Sara?" Murhu Sara ta shiga nuna Gwaggo, wata uwar ashar ta saki tana cewa, "Kan uba, amma yarinyar nan an yi tsinanniya. Ita ma baccin take kenan dan uwarta." Sara da ke gefe ta ce, "Shikenan Gwaggo, ta ja man latti, dama baƙin ciki take da karatun nawa. Ke take wa baƙin ciki ko ni so take ta haramta min cinikin safe?" Ruwan randa Gwaggo ta juye a botiki mai sanyi ta nufi ɗakin su Nihal. Wage labulen ɗakin ta yi tana kallon su Nihal suna ta sharar bacci. Botikin ta ɗaga ta sheƙa musu. Su Nihal a razane, Nihal ta miƙe, Umma kuma sai zara idanuwa take. Gwaggo ce tsaye ke huci kamar kumurci tana bin Nihal da mugun kallo, wadda take jiƙe sharkaf. Cike da masifa Gwaggo ta ce, "Yau in banda iskanci, ke ma kin kwanta ki yi baccin ki huta, ko tun daga abokiyar wasan ki na bacci. Maza maza ce ki ɗora ruwan koko kafin in ci ubanki la'ada waje." Jikin Nihal na rawa sumi sumi ta raba ta gefen Gwaggo za ta wuce, wani irin wawan duka ta sakar mata a baya. Sai da Nihal ta gantsare ta fito da sauri waje kamar an tulo ta. Sara ce ta watsa mata hara cike da tsiwa ta ce, "Wallahi tallahi na je makaranta aka min dukan latti, na dawo gida kanki zan sauƙi. Shashashar banza wadda bata san amfanin ilimi ba. Kuma ga kayana can sun yi datti, ki tabbata idan kin dawo daga talla kin wanke min su, in ba haka ba kuma jikin ki yayi tsami." Idanuwa Nihal tab da hawaye ta duka tana hura wuta. Ko ci kanki bata ce wa Sara ba, sai ma Umma ce da ta faɗo mata a rai. Allah sarki Umma na ba ta iya tashi balle har ta canza kayanta ko ta tsane su da ruwan da Gwaggo ta watsa musu. Wasu yaran hawaye ne suka wanke wani hal fuska. Da a ce Abba na da rai, da ba za su kasance cikin wannan halin rayuwar ba. Za su kasance ne cikin gata da jin daɗi. Allah sarki rayuwa. Bayan hannunta Nihal ta sa ta goge hawayen da ke zuba mata a fuska. Kamar ruwa, duk tana wannan zancen ne a zuciyarta. A haka ruwan ya tafasa ta jiyo Sara na wanka, sauran kuma ta sheƙa kwakwa da su. Duk yadda ta so ta leƙa ɗakin su kafin ta tafi talla, abin ya gagara saboda Gwaggo ta kasa ta tsare tana binta da mugun kallo mai cike da tsana. A haka ta ja ‘'yan matan ƙafafuwanta bakin ƙofa ta ci karo da Baffa yana ƙoƙarin shiga gida. Dukawa ta yi har ƙasa tana gaishe shi. Wani kallo ya watsa mata tare da jan siririn tsaki. Shi wallahi har mantawa yake da iyalan Habu na raye, sai da ya ga wannan mayyar sannan ya tuna. Haka dai za su ƙare a rayuwarsu, wannan faɗar malam ce ya da zancen yana shiga gida. Wani irin kuka ne ya kuce wa Nihal, zaman dirshan ta a ƙasa tana sheƙar kuka, wai ita yaushe ne za su samu sauyin rayuwa. Allah sarki Abba, cikin siririn muryarta ta Nihal ta ce, "Allah ya ji kanka Abba," sannan tashi da ƙyar ta fara takawa. A harabar asibiti, motocin Sultan ne suka faka kamar kullum. Alex ne ya zago ya buɗe mishi murfin motar, a hankali ya zura ƙafafuwan shi tare da fitowa ga baki ɗaya. Cikin isa da mulki yake takawa, idan ka kalle shi za ka sake kallon sa saboda irin kyan da Sultan da natsuwar shi. Alex na biye da shi da jakar shi a hannunsa. Suna isowa bakin ƙofa Sultan ya amshi jakar shi ya ƙarasa cikin ofis ɗinsa. Gimbiya Zalila zaune, Yakumba na zuba mata kirari, wato baiwarta kuma 'yar gaban goshinta wadda suka haɗa makirci tare. Ta baki Gimbiya Zalila ta yi tare da gutsurar apple ɗin da ke hannunta. Yakumba na mata tausa ta ce, "Allah ya ƙara nisan kwanan Gimbiya, ba wadda ta isa ta ja da ke, ke ce a gaba kuma ke ce a baya, kin yi baba kere, kin hana 'yan uba." Wani irin murmushi Gimbiya Zalila ta saki ta ce, "Na baki kujerar maka Yakumbo." Godiya Yakumba ta shiga jera mata, ɗaga mata hannu ta yi alamar ya isa haka, tana murmushi ta ce, "Kin san matsala ta Yakumbo?" Girgiza kai Yakumbo ta yi, Gimbiya ta lamsa idanuwa tana shakar iska ta ce, Sultan shine matsalata. Yaran nan Allah ya zuba mishi taurin ran tsiya kamar Fir'auna. Har na rasa yadda zan yi daga bayan shi kwata-kwata. Gimbiya Nadiya bata dace ta zama mahaifiyar sarki ba. Ni na dace na zama. Ki duba ki ga Yakumbo, ‘'ya'yana maza biyu, mace ɗaya. Haka ne ranki ya daɗe. Ita fa Nadiya namijinta ɗaya, mata biyu. Wace ce a cikin ta dace ta zama uwar maza? Gimbiya Zale ta ida zancen tana lamshe idanuwa. Murmushi Yakumbo ta sake ta ce, ranki ya daɗe, babu wadda ta dace ta zama mahaifiyar sarki kamar ke Gimbiya. Ta baki Gimbiya Jalila ta ce, ni fa kashe sarki a wajena abu ne mai sauƙi, amma kashe Sultan shine babban tashin hankalina. Tun yana ciki yake zuba min taurin kai, gashi har kuma ya zo duniya. Da na kashe shi zan kawar da sarki, Arshad ya hau kujerar mulki. Nadiya da 'ya'yanta ma su yi waje, ta ida zancen tana sakin dariya tare da saka apple a bakinta tana murmushi. Yakumbo murmushi Yakumbo ta yi tare da tasowa daidai saitin kunnen Gimbiya Jalila. Ta mata raɗa a kunne sannan ta ja gefe ta sunkuyar da kai tana murmushi. Murmushi Gimbiya Jalila ta saki ta ce, na baki kek ɗina ɗaya na gwal. Zubewa a ƙasa Yakumbo ta yi tana godiya. Gimbiya Jalila ta ɗaga mata hannu. Alama ta dakata. A hankali Nihal ke takawa har ta ƙaraso wajen da suke haɗuwa da Yaya. Tun daga nesa ta hango shi yana zaune a kan resting chair, ba ƙaramin kyau ya zuba mata ba, sanye yake da jeans da t-shirt. Jeans ɗin black ne, sai rigar white mai ɗan ƙaramin hannu, gashin kan nan nashi luf-luf ya sha gyara. Ga wani irin ni'imtaccen ƙamshi da yake zubawa. Tun kafin ta ƙaraso wajensa, tun da ya hango Nihal yake ta washe fararen haƙorin shi. Ƙarasowa Nihal sai ta sa shi miƙewa, har lokacin Nihal kanta na ƙasa. A hankali ya ƙaraso dab da ita tare da sakin murmushi yana ƙoƙarin sauke ma Nihal botikin koko. Har lokacin Nihal bata ɗago idanuwanta ba. A hankali Yaya ya sa hannu ya ɗago da haɓar Nihal yana kallon kyakkyawar fuskarta. Wasu yaran hawaye ne suke silalo mata. Cikin sanyin murya ya ce, "Ƙanwata, me aka miki? Wa ya taɓa ki? Hala gwaggwa ce? Me yasa kayanki duk suka jiƙe?" Duk wannan tambayoyin Yaya yake jerawa Nihal. Wani irin kuka Nihal ta saki tare da faɗawa jikin Yaya. Ta ƙanƙame shi tana sakin kuka. Gaba ɗaya jikin Yaya sanye ji yake kamar an sare mishi laka, tsayuwarsa na neman gagarar shi. Daurewa ya janyo kuzarin shi, cikin kasalalliyar murya yana shafa bayan Nihal ta yi shiru ya ce, "Ƙanwata, ki yi haƙuri kin ji? Wata rana sai labari. Insha Allahu komai zai zama daidai kin ji?" Ɗaga kai kawai Nihal ta yi tana sauke ajiyar zuciya, sannan ta zare jikinta daga na Yaya. Hannuwanta ya riƙe har suka ƙaraso kan kujerar da yake hutawa suka zauna. Yaya na kallon ta cike da tausayi. Zaune yake yana danna system, idanuwan shi manne da glass. Ƙwanƙwara ƙofar aka yi ya sa shi cewa a shigo. Cikin honey voice ɗinsa. Sister Naja ce hannunta ɗauke da files tana murmushi ta ce, "Yallaɓai, ina kwana?" Ɗago idanuwa Sultan ya yi tare da amsawa ya zuba wa files ɗin hannu. Naja, sexy eyes ɗin bal ɗin shi ya ce, "Naja, ya kamata ku fara sa tausayi a al'amarin nan. Ban gama da wasu ba, sai a ƙaro wasu? Please ku aje sauran, idan Ammar ya dawo ya amsa." "To shi kenan doctor, yadda ka ce haka za a yi. Ga files ɗin nan na sa na ga files ɗin nan na samun file ɗin na Alhaji Barau ne wanda za a yi ma operation da misalin ƙarfe 10 na safe." Hannu Sultan ya sa ya amsa tare da gyara zaman glass ɗin shi, ya buɗe file ɗin yana dubawa, sannan ya aje gefe tare da miƙa wa Naja wasu files ɗin ya ce, "Ga waɗannan na gama da su. Sai a kai su store a ajiye." "Okay, sannan ki faɗa musu Dr. Bashir su shirya kafin ƙarfe 10 na safe." "Okay doctor." Har ta yi gaba Sultan ya ce, "Anty, ke ma ki shirya ta za mu shiga aiki gurin aiki." "To shikenan." Sannan Sister Naja ta ja mishi ƙofa ta fita. Agogon da ke maƙale a bangon ofis ɗin ya kalla, kusan ƙarfe 10 saura minti 15. Suit ɗin shi ya cire tare da sassauta necktie ɗin shi, ya nannaɗe hannun rigar shi, toilet ya shiga ya ɗauro alwala. Sallah ya gabatar, raka'a biyu yayi, ya daɗe yana addu'a Allah ya ba su nasara kan operation ɗin da za su yi, sannan ya sallame sallar. A hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar ofis ɗin ya fice, wani ɗaki ya shiga da ke kallon ofis ɗin shi. Gaba ɗaya ɗakin zagaye yake da mirror, kowane zinc ɗaya yana da mirror tare da ‘'yar ƙaramar ƙofa a gefe. Murmushi Sultan ya saki ganin sauran doctor ɗin sun shirya ya ce, "Har kun shigo kenan?" Bashir ya ce, "Eh," a taƙaice. Mukullai Sultan ya ciro ya buɗe lokokin sannan ya ciro da kayan da suke sawa inda za su shiga operation. Sai ya fara cirewa agogon hannun shi ya tura a loka sannan ya fara shiryawa. Masha Allah, haka suka shirya tsaf, kallo ɗaya zaka musu ka san sun san abin da suke. Sultan ne ya fara ficewa sannan su Bashir suka biyo bayan shi abin sha'awa. Ɗakin da aka kwantar da Alhaji Barau ya shiga, Hajiya Ikilima na gefe, Alhaji na zabga uban tagumi. Sallama Sultan ta katse masa tunani, amsawa ya Sultan ya tambaye ta ya mai jiki, da sauƙi ta ce a taƙaice. Bakin gadon Sultan ya ƙarasa yana sakarwa Alhaji Barau murmushi ya ce, "Insha Allahu yau zaka samu sauƙi." Yana magana yana zaƙulo allurar da ke hannun shi.
Murmushi Alhaji Barau ya saki yana cewa, "A hankali, da na ji daɗi." Allura Sultan ya mishi yana murmushi, sannan ya zo saitin fuskar shi ya nuna mishi finger ɗin shi daga 1 zuwa 5. Ganin bacci yayi gaba da shi yayi su Bashir magana akan su ɗauke shi. Gado suka canza mishi tare da jan wancan suka shiga ɗakin yin aikin. Suna shiga red danja ta kama Hajiya Ikilima sai zarya take a waje. Allah Allah ya ganin tsoron aikin 'yan Najeriya take. Dan dai ba yadda za ta yi, Alhaji ya ce a nan akwai likita ƙwararre. Wallahi ta ɗauki alwashin duk abin da ya same shi mijinta to kotu za ta raba su da asibitin. Gabaki ɗaya yau su ne har suku-suku ta yi shi ba wata walwala. A hankali yaya ko duk ya tashi, sai faman janta da labarai masu daɗi yake tana bashi tana bin shi da idanuwa. Kwata-kwata yau hankalinta yana can kan Umma da halin da ta bar ta ciki. Duk shi ya hana Nihal sukuni, ɗaura hannuwan shi yayi yi sama na Nihal cikin sanyin murya ya ce, "Ƙanwata, please ki daina yawan tunani, kar ki sama ma kanki wani ciwo, please." Murmushi Nihal ta yi wanda iyakar labban ta ce, "Insha Allahu yayi, zan daina." Good girl. Cikin ƙwarewa suke aikin, baka jin motsin komai sai injina da suke aiki a jikin Alhaji Barau. Miƙa hannu Sultan yayi, Sista Naja ta bashi kayan aikin. Ba mai cewa ƙara cikin su. Bashir ne ya riƙa hannun Alhaji Barau daidai inda jijiyar take harbawa tare da ɗaga wa Sultan hannu. Inda zuka ta karyo mishi, sai Sista Naja ta sa tissue ta goge mishi, sai da suka gama aikin tsaf sannan Sultan ya bai ɗinki Alhaji. Yana kallon yadda mashin ɗin ke nuna yadda ran Alhaji Barau ke harbawa. Ƙirjin Sultan ne ke dukan uku uku, ba ma shi kaɗai ba, hatta sauran haka ƙirjinsu ke bugawa. Ganin abin ya yi daidai ne yasa suka cire abin da ke manne a hancinsu tare da sakin ajiyar zuciya suka furta alhamdulillahi. Kusan a tare suka yi murmushi da tare da nafar Sultan suka yi hugging ɗin shi baki ɗaya suka rufe shi da murna. Ba ko ba ne ya janyo wannan murna ba sai kasancewar su suka fara irin wannan aikin a Najeriya. Sakin Sultan suka yi suna murmushi, Amir ya ce, "Masha Allahu, mun aikata." Gabaki ɗayansu murna suke, sannan suka canza wa Alhaji Barau gado aka fito da shi. Ana fitowa da shi iyalansa suka biyo su da sauri. Dr. Amir ya dakatar da su tare da cewa, "Ku ɗan yi haƙuri da a shiga da shi ɗakin, yana buƙatar hutu." Ɗaga mishi kai Hajiya Ikilima tana hamdala, gaskiya ko ta yarda maganar Alhaji. Sultan babban likita ne wanda ya san abin da yake. Direct waiting room suka wuce da Alhaji Barau tare da sa mishi ƙarin ruwa da manna mishi oxygen, sannan suka fito suna sakin murmushi. Room suka shige, kowa yana cire kayan da yake jikinsa na aiki. Bashir ne ya ce, "Guys, ni fa ban yi break ba, kuma yunwa nake ji wallahi." Amir ya ce, "Ni ma yunwa nake ji, duk madan ta bani break kafin na fito." Ɗan siririn tsaki Sultan ya ja yana wanke hannun shi a zinc ya ce, "Ko dai kun fiye raki, sai ka ce ba maza ba, sai cin tsiya, babu auki." Sultana ta ce, "Kai ma ka gani yallaɓai, sai ci suke amma babu auki." Ta baki Amir ya ce, "Ni fa ban san surutu, kowa ya samu guri." Bashir ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ai ko dai." Sultan ya ce, "Okay, mu je mu yi break ɗin first, sai kowa ya koma bakin aikin shi." A tare suka jera abin sha'awa suka wuce gun cin abinci. Suna zuwa suka samu su suka zauna. Bashir da Amir aka kawo musu abinci. Amir ne ya amsa shirin da cewa, "Sultan, wai ina Ammar ya je ne? Na yi missing nashi kuma ina kiran wayan shi baya shiga. Ya tafi rangi har yanzu bai dawo ba. Ni ma na rasa me yasa ya zauna da shi har haka har wannan lokacin. Kamar bai so ya dawo." Bashir da Amir ne suka haɗa baki wajen cewa, "Ko dai yayi new crush ne a nan ɗin?" "I think so. Ƙauye ne fa, kawai sai ya rasa inda zai yi budurwa sai a ƙauye," Sultan ya faɗa yana goge bakin shi da tissue. Dariya su Bashir suka saki tare da cewa, "Idan ta yi tsami za mu ji." Sannan suka tashi kowannensu ya ja ya koma bakin aikin shi. Yau ma kamar kullum, yaya har kwanar gida ya rako Nihal yana kallon ta har ta ƙure ganin shi. Ɗauke da sallama ta shigo gidan, Gwaggo da Dillali yana zaune saman kujera, ta yi tagumi tana cinikin wasu kaya. Har ƙasa Nihal ta duƙa ta gaishe su. Kallo ɗaya Dillaliya ta mata ta watsar, Gwaggo ko hannu ta miƙa alamar ta bata kuɗin da ta ƙirgo. Ta miƙa mata har sai da ta haɗa da hannun Nihal wajen amsa don masifa. Hanyar ɗaki Nihal ta nufa, Gwaggo ta daka mata uwar tsawa ta ce, "Ina kuma zaki bayan ga wanki na jiran ki? Dalla malama, wuce ki fara aikin gaban ki." Kallon kayan wanki Nihal tai tana mamaki irin yawan su. Tun daga na Gwaggo har na Baffa da na Sara za ta wanke. Gobe kuma na Mudi na jiranta. Bakin rijiya ta dawo tana jan ruwa kafin ta fara wankin. Sultan na fitowa harabar asibiti, 'yan jarida suka mai ta kasancewar labarai ya kai musu akan aikin da ya yi ma Alhaji Barau. Babban ɗan siyasa ne mai faɗa a ji. Ganin haka ne yasa security ɗin suna suka ƙara suna ƙare shi gudun kar a samu matsala. Har ya shiga mota, a hankali motar suka fara tafiya har suka iso gida, mai gadi ya wangale musu gate suka shigo harabar cikin gidan. Daidai da shigowar motar Laziri, ɓalle murfin motar ta yi ta fito tare da ƙarasowa bakin motar Sultan. Ta ɓalle murfin motar ya fito, kallo ɗaya mata ya watsar ya yi gaba. Cikin siririn muryar ta ce, Tare da riƙe ƙugu ta ce, "Sultan." Tak ya tsaya ya ce, "Amma dai ka san hakan nan ba zan zo na tsaya bakin ƙofar motar ka ba. Ina so mu yi magana ne da kai." Juyowa Sultan ya yi watsa mata wani kallo na baki da hankali ya ce cikin honey voice ɗinsa, "Yanzu ne lokacin da ya dace mu yi magana? Ke makauniya ce? Yanzu na dawo daga ofis, idan ke baki gaji ba to ni a gajiye na dawo. Kin gane?" Jan ɗan siririn tsaki Nazili ta yi tare da shigewa part ɗin Ammi da sauri. Ammi da ke zaune saman three seater Nazili ta zo wucewa rai ɓace. Ko kallon inda Ammi take bata yi ba ta nufi bedroom ɗinta. Ammi ce ta ce, "Nazili." Ta tsaya bata jiyo ba. Ammi ta ce, "Wa ya ɓata miki rai na kin shigo rai a ɓace?" Nazili ta ce, "Ba kowa." "Amma shi ne kika shigo rai a ɓace kuma ko sallama babu?" Juyowa Nazili ta yi a hasale cikin ɗaga murya cike da rashin kunya ta ce, "Na ce miki ba komai amma sai wani tambaya ta kike yi. A'a, tsohuwa da ke amma sai jin ƙwaƙƙwafi." Sannan Nazili ta juya tana kallon baiwarta Aziza ta ce, "Na ce ki buɗe min ƙofa, za ki buɗe ko kuwa sai na ɓata miki rai?" Da sauri Aziza ta buɗe mata ƙofa tare da bin bayanta. Ammi ta girgiza kai. Ta rasa ranar da Zani za ta daina wannan zafin kan, ko da ke ƙuruciya ke ɗibar ta. Rungume Sultan da aka yi ta baya ne ya sa shi sakin murmushi tare da janyo Basmal ta dawo gaban shi tana facing ɗin shi ta ce, "Yaya na, gabaki ɗaya ka manta da little sister ɗin naka ko?" Ta ida zancen cike da shagwaɓa. Shafa cheek ɗinta Sultan yayi ya ce, "Sweetheart, ba laifi na ba ne, ba laifin aiki ne gaba ɗaya ya riƙe ni. Har yanzu ban samun hutu, amma kin ga gobe weekend muna tare, kin ji?" Murmushi Basmal ta saki tare da cewa, "To yaya na." Sannan ta mishi kiss a goshi ta ce, "Yaya na, lunch na jiran ka a ƙaramin falon nan. Na sa an dafa ma abincin da ka fi so." Murmushi Sultan ya ta har dimple ɗin shi na lomawa tare da limshe idanuwa, sannan ya ɗan ja cheek ɗin Basmal yana cewa, "Shi yasa nake ji da ke little sis, kin san favorite thing ɗina. Allah ya baki miji na gari mu sha biki." Rawa fuska Basmal ta yi tare da sakin dariya ta raba ta gefen Sultan ta wuce. Girgiza kai Sultan ya yi sannan ya ƙarasa shiga part ɗin nashi. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.